Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 19.
Hanne na da wasa, nan da nan ta janye Ismat suka sauka ƙasa zuwa kicin. Ismat na ganin an fara haɗa mata tea ta fara rawa tana tsalle sosai, abin ya karyar ma da kusan kowa zuciya. Kafin ka ce mai komi na breakfast ya kammala. Anti Manubiya da kanta ta sake taimaka ma Ummu ta sake yin wanka, yanzu kam ba laifi ta ɗan ji ƙarfi ba kamar jiya ba. Ita ma da kakkauran tea mai ɗumi sosai ta fara. Sanda aka kawo mata kayan breakfast tana kallon su ta fashe da kuka a fili ta ce, "Alhamdulillahi ya Rabbi, na san ikonka ne da kuma yardarka da har ka sake maido ni cikin ahalina, har na fara ganin kulawar da sam na fitar da ran sake samun irinta." Jiki a mace Anna ta fice a ɗaki, dan in ta zauna za su haɗu su duka su yi ta abu ɗaya ne, wato kuka. Cikin bambaki Anti Manubiya ta ce, "Kukan ya isa haka Kairi, shekara da shekaru kina abu ɗaya, lokacin ki huta ne yanzu, kukan ya isa." Ta sa hannu tana goge mata hawaye. Suna a haka ne Imtiyaz ya yi sallama ya shiga ɗaki. Tana jin maganar shi ta shaida shi. Miƙa ma Anti Manubiya mug ɗin ta yi, sannan ta miƙe tsaye ta sake rungume Imtiyaz da tsaf kamannin shi ba su sauya mata a ido ba, sai dai kawai girma da ya zo mishi. Da hannu biyu ya rungume ta shi ma, kallon shi ta yi ta ce, "Kai ma kukan kai yaro na." Murmushi kawai yana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke son sauko mishi. Ya ɗan jima kaɗan a ɗakin kafin ya fita. 12 saura kusan kowa ya hallara a falon, har da Alhaji Abbas da Dadi Sagir da shi ma ya kasa riƙe kukan shi sam ganin Ummu da Ismat da aka ce ita ma ɗiyar shi ce. A gaban kowa da kowa Dadi Sagir ya rungume Ummu da sam ta kasa tsaida kukanta ita ma. Kusan kukan kowa ne ya dawo sabo, sai da aka koka sosai tukun aka rarrashi juna. Kai tsaye Baffa ya ce, Ummu da Dadi Sagir sai Mardiya su koma ɗakin kusa da na Anna su zauna, dan ba za su so Jamila ta ci karo da su ba in ta shigo. Ta kira Anna cewa tana hanyar zuwa. Dukansu suna zaune suna fira sama-sama, wasu kuma na danne-danne a wayoyinsu. A cike tsakiyar falon yake da kayan ciye-ciye. Imtiyaz da Zaid na tsaye a balcony ɗin falon sama suna tattaunawa game da zuwan Momi Jamila gidan. Suna nan zaune suka ji hon. Da sauri mai gadi ya leƙa, suna kallon yadda yake ta wani yaƙe baki kamar gonar auduga. Jiki na rawa ya buɗe gate ɗin. A slow ta shigo gidan, suna hango ta daga sama ta wani sauke gilas ƙasa. Tana ɗage wanda ta doɗe fuskarta da shi. Cike da fara'a da kuma sanayya suka gaisa da mai gadi, sannan ta gangaro inda aka tanada domin ajiye motoci ta tsaya. Ta ɗau kusan mintuna 4 zuwa 5 kafin ta fito daga cikin motar ɗauke da 'yar ƙaramar blue handbag ɗinta da ta shiga da takalmin ƙafarta mai shegen tsini. Imtiyaz na ganin ta nufi hanyar shigowa main falon ƙasa ya sa ya tashi da sauri ya shiga cikin falon ya ce, "Tana shigowa yanzu, Anna ki shiga ɗaki sai ta shigo ta zauna sai ki fito," duba da maganar da Anti Kairi ta yi jiya. Kowa ya aminta da maganar shi saboda a labarin Ummu sun ji yadda ta ce Anna ce next target ɗinta. Jiki a sanye Anna ta wuce cikin ɗaki, sam ta kasa zama, ta ƙosa ta ga idanun makira maci amanar ta shigo. Daga can ƙasa ma'aikatan da ke aiki a gidan nan sun san Momi Jamila kuma sun san matsayinta a gun Anna, shi yasa ba wanda ya isa ya dakatar da ita. Tana da damar shiga duk inda ta ga dama a cikin gidan. Cike da fara'a suke gaggaisawa da kowa na wajen. Sannan take gab da hawa sama, Hanne ta fito riƙe da hannun Ismat da kofin tea a hannunta. Ismat na ganin Momi Jamila ta ce, "La ke ce?" Duk da ta ji wata mummunar faɗuwar gaba jin muryar Ismat, hakan bai sa ta nuna a fuskanta ba. Cike da kissa da fara'a ta waigo. Ido huɗu suka yi da Hanne da ta haɗe girar sama da ƙasa tana kallon mummunan Momi Jamila. Ko a jikinta kuwa, don dama ta saba samun wannan kallon a wajenta tun ba yanzu ba. Gaba ɗaya hankalinta ya yi gaba akan Ismat da ta ci gaba da shan tinta tana ci gaba da kallonta. Cikin kulawa Momi Jamila ta ce, "Wow, yarinya mai kyau, ya sunanki?" Ɓata rai Ismat ta ce, "Na manta ni ma." Yadda ta yi sai ta bata dariya, juyowa ta yi da niyyar zuwa kusa da ita. Ai kuwa da sauri Hanne ta janye ta, suka yi ciki suka bar ta da baki sake tana kallon su. Tuno da abin da ya kawo ta gidan ya sa ta nufi sama hankali kwance bayan ta tabbatar da ledar maganin ta na nan a cikin jaka. Da sallama ta turo ƙofar ta shigo, tana shigowa gabanta na ba da sound mai ƙarfi. Sam ba ta yi expecting ganin mutane a falon ba, amma da yake gwana ce a fagen makirci ya sa ta matse tana ƙara faɗaɗa fara'arta. Cike da fara'a ta ce, "Ah, gidan namu a shike yake ashe. Ai na yi missing ban zo na fara tarbar 'yanmu da wuri ba." Mamma ke amsa mata cike da fara'a kamar yadda take magana ita ma cike da fara'a kamar gaske. Waje ta samu kusa da Mamma ta.
Ta zauna tana gaishe da su Baffa da Alhaji Abbas, yayan Dadi Sagir da ta san shi sarai amma shi bai san ta ba. Sama sama suka gaisa da Anti Manubiya da suke chat da Imtiyaz da ke balcony shi da Zaid. Dama tun usul ba wani sanayya mai ƙarfi a tsakanin Manubiya da Momi Jamila. Tunda Mardiya da Ummu suka ji muryarta jikinsu ya hau kyarma, tsoro ƙarar na bayyana a tattare da su. Ba ma kamar Mardiya da har ta fara kuka ƙasa ƙasa tana ƙara mamutse Dadi Sagir da shi kanshi jin muryarta sai da ta sa tsigar jikin shi tashi. Kowa ci gaba da sabgar gaban shi yayi. Mamma ce ta ce, "Anna bata jima da shiga ciki ba, ina jin tana amsa call ne." Murmushi Mami Jamila ta sake yi ta gyara zama ta ce, "Ai ba ma sauri nake ba Mamman Imtiyaz." Tunda ta shigo ta zauna ake kiran wayarta, da ta duba ta ga mai kiran ya sa ta ƙi ɗagawa, ta saka wayar a silent sannan ta wurga ta cikin jaka. Ta gefen ido Anti Manubiya ke kallonta. Kamar za ta amsa call ta miƙe ta shiga balcony inda Imtiyaz da Zaid ke zaune suna jira. Da sauri ta ƙarashe shiga ciki, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ba wani abin da za mu jira, ai ko?" Gyaɗa kai Imtiyaz ya sannan shi da Zaid suka janye ƙatuwar fulawar da aka aje a wajen. Suna janye ta ƙofa 'yar madaidaiciya ta bayyana. Tura ƙofar suka yi, Imtiyaz ne a gaba. Suna shiga naga suna ƙasa. Staircase ne mai kyau a wajen. Sai da suka shiga na gane ashe gidan ƙasa ne a wajen. Lokacin da Alhaji Madu na raye yakan ajiye wasu manya-manyan takardu da dai wasu abubuwa masu muhimmanci a wajen. Babba ne wajen, akwai toilet da ɗaki ɗaya, sai falo ɗan madaidaici. Za dai mu iya cewa kamar ofis ɗin cikin gida ya mai da wajen. Waje ne mai sirri sosai, in ba 'yan cikin gidan ba babu wanda ya san da zaman ginin a wajen. Duk abin da ya dace su kawar mai amfani sun kawar da shi, sun ɗauki komi na wajen sun saka shi a cikin uwarɗaka. Tabarmar kaba Imtiyaz ya je ya samo a waje. Dama glass ne irin wanda duk hayaniyar da za a yi na ciki ba zai ji ba, haka ma duk hayaniyar da na ciki zai yi na waje ba zai ji shi ba. A da central AC guda ɗaya ce, amma ɗazu da safe Imtiyaz ya je ya ɗauko ta falon shi ya kawo ta nan ta zama biyu. Central AC irin ƙatuwar AC nan da za ku gani an aje ta a bango doguwa, ku gane bambancin, ba ta bango nake nufi ba. Sanyinta da wadda ake maƙalewa a bango da mugun bambanci. Anti Manubiya na gama ganin komi ta rungume Imtiyaz tana jin ranta fari fes. Ita kaɗai ce ta fito ta baro su a can. Tana dawowa falon ta yi masu Baffa signal da ido sannan ta ce, "Yaya Aliyu, Anna ta ce za ta iya zuwa ta can sai su gaisa da Alhaji Abbas ɗin." Duk sun gane dai shirin, tashi suka yi suma suka fice zuwa can ƙasa inda su Imtiyaz suke. Yanzu daga Mamma sai Momi Jamila da Anti Manubiya da suka rage. Tashi Mamma ta ita ma ta ce, "Ba daɗewa zan yi ba, bari in je in gaishe ta." Waigawa ta yi ta ce, "Ki gaida gida to, mu mun wuce daga can." Ita ma ta wuce. Kusa da Momi Jamila Anti Manubiya ta koma ta zauna ta ci gaba da danna wayarta tana satar kallon Momi Jamila da duk zaman ya gundure ta. Sun kai kusan minti 15 da ficewa sannan Anti Manubiya ta ce, "Ko ke ma za ki same ta a can ne? By now na san duk sun tafi." Cikin ƙaguwa ta ce, "Hakan da ya fi." Murmushi ta yi tukun ta miƙe ta ce, "Mu je to." Handbag da gyalenta ta ɗauka ta bi bayan Anti Manubiya zuwa balcony. San Momi Jamila ba ta yi mamakin ganin sun shiga ƙasa ba, don ta san ba ƙaramin gida ba ne, za ma a iya samun abin da ya fi haka. Suna shiga Imtiyaz ya datse ƙofa. Ido a warwaje take bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Cike da fargaba ta fara ja da baya tana so ta jingina da bango. Da sauri kan Imtiyaz ya kawo haske, tabbas za ta iya ɓacewa. Tun da har ya ga tana neman bango ta jingina. Ganin tana ja da baya tana ƙoƙarin saka hannunta a jaka ya sa ya warci jakar da ƙarfi ya yi jifa da ita can gefe. Ta kasa cewa komi sai bin su da ido da take ta faman yi tana haɗa zufa kaɗan kaɗan a goshinta. Suna a haka Anna ta turo ƙofar ta shigo. Mami Jamila na ganin Anna ta yi saurin yunƙurawa ta je wajenta. Ido rufe Anna ta daka mata tsawa ta ce, "Kar ki kuskura ki matso kusa da ni, makira diyar makirai." Baki na rawa Momi Jamila ta ce, "Na shiga uku Anna. Wani abin na yi miki?" Zabga mata mari Anna ta yi ta ƙara zabga mata ɗayan kumatun tukun ta ce, "Jahila muguwa annamimiya, duk abin da zan sa a yi miki ba zai taɓa sawa na daina jin ƙunci da raɗaɗin da ke cikin zuciyata ba." Har ta buɗe baki za ta yi magana Ummu, Dadi Sagir da Mardiya suka shigo ɗakin. Maye gurbin magana da take shirin yi da ihu ta yi. "Na shiga uku ni Jamila." Hannunta na kyarma ta hau nuna su Ummu. Murmushi Ummu ta yi, matsawa gab da ita ta yi. Ta ce, sai da ta ƙare mata kallo daga sama har ƙasa tukun ta ce, "Na sha gaya miki shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Allah baya son zalunci, baya kuma son azzalumai. Sannan kuma na sha gaya miki duk girman gona tabbas akwai kunyar ƙarshe. To ga ki dai yanzu a gidanmu a kuma gaban dangina.
Abin da baki sani ba shine ba ke kaɗai kika iya makirci ba, akwai waɗanda suka dama ki suka shanye kuma basu ƙare da kyau ba. Yanzu ko banza gashi na fito na dawo cikin ahalina da kika rinƙa min barazanar ba zan sake tozali da su ba. Kuma duk iya tsare gidanki da nuna ƙarfin abubuwa, hakan bai sa Allah ya fasa halittar abin da ya yi niyyar halitta ba. Numfashi Ummu ta sauke, kallon Imtiyaz ta yi ta ce, "Je ka kawo min Ismat." Da sauri ficewa ya, ko minti 2 bai yi ba ya shigo riƙe da hannun Ismat da ke ta tambayar ina ne nan kuma. Kowa da kowa na tsaye. Ummu ta jawo hannun Ismat ta ce, "Ga abin da matsafanki suka kasa gaya miki samuwarta, ita ce dalilin fitowata daga makircinki Jamila. Wannan bai ishe ki ishara ba? Duk azabtar da ni da kuma ɗiyata da kika yi, hakan bai hana Allah ya kawo ƙarshen ki ba." Tsit wajen yayi, babu inda baya tsuma a jikin Momi Jamila. Faɗuwan gaba ne kawai ke kama ta. A haka da take so take ta janyo jakarta da Imtiyaz ya yi wulli da ita daga ko akwai abin da za ta iya. Zaid na ganin haka ya ɗauki jakar ya buɗe tas ya zazzage komi da ke cikin jakar. Wayarta ya fara tandarawa da ƙasa ta tarwatse, sim ɗin ya ɗauka ya ɓaɓɓalla su gida-gida. Rai a mugun ɓaci Anna ta ce, "Ba na ƙaunar sake ganin fuskarta, ku zo mu tafi kawai." Juyawa Anna ta fice, Baffa da Alhaji Abbas ma suka bi bayanta. Baffa na faɗi, Imtiyaz da Zaid kawai sun ishe ta. Dadi Sagir kam ya kasa cewa komai sai da su Anna suka fita tukun ya ce, "Ina Safiya?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ta mutu." Dum. Ummu ta ji gabanta ya faɗi. Tuna lokacin da ta fita da ita ko kaya babu a jikinta. Murmushi Dadi Sagir yayi ya ce, "Ita ma kin shanye jininta kamar yadda kika shanye na uwarki da ubanki?" Zaro ido Momi Jamila ta yi ta ce, "A ina ka ji labarin nan Sagir?" Fuska a ɗaure ya ce, "Ba ni da lokacin baki amsa Jamila, duk abin da kika yi mana ki je ke da Allah da ya halicce mu. Sannan ina mai tabbatar miki da ko alhakin iyayenki da ‘yarki aka bar ki da shi ya ishe ki. Kuma daga yau na yanke igiyar aurena da kika ƙaƙaba min ba tare da amincewa ta ba. Sannan ki shirya girban abin da kika shuka daga yau har illa ma sha Allah." Da gudu ta taho ta kama kafar Dadi Sagir tana roƙon kar ya tafi ya barta dan Allah. Wawan bugu ya sakar mata a gefen ciki sai da ta faɗi tsabar azabar da ta ziyarce ta a lokaci ɗaya. Ɗaukan Ismat ya kama hannun Mardiya suka fice daga ɗaki. Ummu ma juyawa ta yi ta bi bayan su daga Imtiyaz sai Zaid da babu wani alamun rahama ko sauƙi a tattare da su. Suna komawa falon sama suka iske Anna na ta kuka, duk ta ɗauki laifin komi ta ɗora ma kanta. Tana ganin shigowar Ummu ta jawo ta jikinta cikin kuka ta ce, "Ina da hannu dumu-dumu a halin da kika samu kanki kai. Akwai sakaci na a matsayina na uwa mai bada tarbiyya." Nan da nan Ummu ta fara kuka ita ma, murya a sanye ta ce, "Ki daina ɗora ma kanki laifi Anna, ƙaddara ce wadda bamu isa mu kauce mata ba." Gyaran murya Alhaji Abbas ya tukun ya ce, "Maganar koke-koke ai ta ƙare, kuskure dai an yi shi tun farko sai dai a kori gaba kuma." Ya ɗora da, "Abin da na fahimta a nan shine ke Anna kin yi ƙoƙarin protecting ‘ya'yanki daga abokai saboda wani dalilin ki, duk da shi ma abin dubawa ne, kuma ƙaddara ta zo a lokacin da kowa bai ankare ba. To duk mu yi haƙuri mu bar komi, abin da ya wuce ya riga da ya wuce." Cikin kuka Anna ta ce, "Haka ne, amma na yi tsauri sosai a wajen tarbiyyar da nake so na basu." Iyaye, wallahi tallahi sai mun kula sosai da sosai wajen ba ma 'ya'yanmu tarbiyya. Ya ke uwa ki sani, tsanantawa akan abu ba shi ne ba. Jan ɗa a jiki yana kawo shaƙuwa, sannan za ki riƙa sanin a wani hali yaronki ko ɗanki ke ciki. Ba ma fata, amma ko matsala ɗanki ko ‘yarki suka shiga, a cikin sauƙi za ki gano da wuri in har kina jan su a jiki. Amma tsauri da kuma titsiye da muke musu yana taka muhimmiyar rawa wajen ɓata kaso mafi rinjaye na daga cikin abin da muke son 'ya'yanmu su tashi a kai. Misali, kamar Anna, kun ga yadda ta hana yaranta abota da kowa duk da sun ɗau faɗanta, amma hakan bai hana Jamila kutsa cikin rayuwar Ummu ba. Tsananin tsoron kar a yi mata faɗa ko duka ya sa har Jamila ta shiga rayuwarta kuma ta kasa sanarwa, ballantana har a ɗauki mataki kafin abin ya yi nisa. Sannan mu daure mu koya ma yaranmu kawar da ido akan abin da babu ruwansu. Mu koya musu cewa bin diddigi babban kuskure ne. A rayuwar nan ba komai bane zaka gani ka cusa baki da hanci a kai. Yin hakan yawanci yana kawo babbar nadama ko da na sani. Sannan daga ƙarshe mu cusa musu tsoron Allah a dukkan al'amuransu. Tsanani da mugun sa ido baya taɓa kawo mafita a abubuwa da dama. A nan suka bar alkawarin ba wani wanda zai san da zaman Jamila, kuma za a bar maganar a ba a san inda take ba, sannan ba za su ɓoye makircin da ta yi musu ba. A haka suka bar zancen. Murya ƙasa ƙasa Dadi Sagir ya ce ma yayan shi, "Ka yi maganar mana yaya." Daurewa Alhaji Abbas yayi ya ce, "To ya maganar komawa zaman auren yaran to?"
Ku zo ku ji wani labari mai tare da sarƙaƙiya, ruɗani, cin amana da kuma turka-turka. An ce ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Sanin hakan
sai an kasance da wannan shahararren littafin,
wato Fansa. Ya ake ɗaukar
Fansa?
A ina ake ɗaukar
Fansa?
Ya sami ingantaccen rubutu kuma an baje basira daga shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Dija Waziri. Fansa.